Bismillahirrahmanirrahim. Alƙalami kashi na 8. Haba Ruƙayya, ina wani girma yake ga Amina da har za a ce mun ajiye yarinya samari na zuwa mun ƙi aurar da ita. Kwata-kwata yanzu za ta shiga shekara 17 a duniya, kuma in ban da abinki, in ba Mustapha ba. Mu ba wani saurayin da ya zo muka ce masa ba mu ba da ‘'yarmu, kuma shi ɗin ma lokacin tana JS3 fa. To ai dai ni gaskiya na gaya maki, don kar ku zo yarinya ta yi kandi, ku zo ku sa ta a gaba don aure dai shine gatanta. Allah ya mata zaɓin abin da ya fi alkhairi a rayuwarta, shine addu'ar. Ba wani shine addu'a, akwai abin da ya fi alkhairi da ya wuce aure? Eh haka ne, amma kada ki manta, komai fa rubutaccen al'amari ne. Kuma tun kan ta zo duniya Allah ya riga da ya rubuta ƙaddararta. Kuma an ce bakin alƙalamin ya riga da ya bushe. Komai bi muke yanda Allah ya ƙaddara mana. Hajiya kin ga tafiyata don na fahimci kamar zargin da 'yan gari ke yi gaskiya ne. Don haka Allah ya kyauta gaba. Amin. Da haka ta tafi ranta a ɓace idan ba haka ta so ba. Ta so mama ta ƙananan maganganu sai Allah ya sa ba ta yi ba. Bayan sati 2 ina gama gyaran gidanmu, na shirya cousin ɗita Hajara ta zo gidanmu. Ta ce mu je mu gaida Aunty Hafsat. Haka muka tafi har gidan Aunty Hafsat, ba kaɗan ta ji daɗin ganin mu ba. Muka fara fira da sauran cousins ɗina, muna cikin fira sai Umaima ta ce, "Ke Hajara, abin da baki sani ba, samari ke ta sintirin ƙofar gidanmu. Ani wallahi akwai farin jini, sai wanda na darje zan aura. Da haka kar ki so ki ga yadda nake wuta." Ta yi da magana tana mana wani kallon ƙasa-ƙasa. Ni kam yi ne kamar ban gani ba, duk da Hajara take ba labarin. Kin ji daɗin Umaima, ni kin gani na saurayi na ɗaya Mu'azu, kamar cingam haka ya nanike mani. Ai ke kin ji daɗi, wasu ko mashinshini ma ba su da shi. Ai ƙwara ke, wasu kam an tsaya ruwan ido, a gari ga kai ga ƙanne na sun fara ba da himma. Ta yi da maganar da sifar wulaƙanci duk da na san da ni take, amma ni ƙa'ida na ba ni sa'in sa da ƙanne, in dai na san na fi ƙarfin mutum. Za ta yi mana abu ban taga ba, sai abu ya kai ƙarshe. Bugota Hajara ke yi alamun ta yi shiru. A tsawace ta ce, "Ke rabu da ni, ai gaskiya ce, ba ruwan idan aka tsaya ba, ai mutum yana nan zaune zai ga mun shige daga cikin mun bar shi." Wani irin matsiyacin kallo na aika mata mai razanarwa har sai da ta kama kanta, don fuskarta ta bayyana hakan. Miƙewa ne na ce, "In kin gama ki iske ni waje." Fita na raina na ƙuna amma na dake a tsakar gida. Na iske antina yayar mamata uwa ɗaya uba ɗaya. Umaima kuwa babbar babbar ƴarta ce mace. Ganin Hajara bata fito ba na kama gabana nema anti sallama na tafi sai da na yi nisa. Hajara ta iske da gudu. Riƙo ni ta ina jiwa na ga ita ce tafiya muka yi a tare. Ki yi haƙuri akan abin da Umaima ke cewa. Kar ki damu Hajara, mu bar wannan maganar. A haka muka tafi gidanmu muka wuce har yamma sannan ta tafi gida. Kaduna. Mami da gaske nike maki Amina nake so, kuma ita nake da burin kasancewa da ita a matsayin matata. Cewar Samir. Kallon mamaki Hajiya Mufida ta ci gaba da yi ma ɗan nata. Duk da ba ta so ya zaɓi Amina, ba ta so ya zaɓi Amina ba a matsayin matar da zai yi rayuwar aure da ita ba saboda zaman doya da manjan da suke da kishiyarta. Duk da suna kishin su cikin kilas, amma kuma mai zafi suke yi domin kowacce na gasa ma 'yar uwarta gyaɗa a hannu a gaban mijinsu ko gaban baƙo ba su yarda su nuna halayyarsu a fili ba. Ta dai mami mace ce mai izzar tsiya ga dara da bala'in son mulki. Ita kuma mun ba ta ɗaukar raini ko misƙala zarratin, sannan kuma tana son a girmama ta, ma'ana mutunta ta. Shi yasa ba su jituwa da mami. Wannan dalilin yasa bata ji daɗin zaɓin Samir ɗin ba, domin ko ta so ya auri ƙaninta, amma Sam ya ce ba ta yi mashi ba. Ita ko a halin yanzu ba abin da take son ta gani a duniya sai auren Samir da 'ya'yan shi. Dan ko auren Firdausi bai dame ta ba akan na Samir. Shi kam kallon mahaifiyar shi tashi yayi, wadda ta nisa a tunani, bata san yana ta yi mata magana ba ma. Har sai da ya riƙo mata hannu sannan ta dawo birgi tana aje sassanyar ajiyar zuciya. Haba mami, me ya saka ki wannan dogon tunanin? Bayan baki da burin da ya wuce ki ga na fidda matar aure, kuma gashi Allah ya karɓi addu'ar ki. Wallahi mami, tsakanina da ke ba ɓoye-ɓoye ko jin kunya. Ban taɓa ganin yarinyar da ta mana ba kamar Amina. Ina son ta, ina ƙaunar ta. Dan Allah ki sanarwa Abba wannan zancen. Yayi da maganar kamar wani maraya. Wani irin tausayin shi ne ya dira mata a zuciya, sai dai ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi ra'ayin ɗanta in dai tana son ta ga jinin shi a duniya. Tunda har an samu ya fidda mata da kanshi wanda yake shekara 40 cir a duniya, ai ya zaune da yawa ba iyali. Sake ajiyar zuciya ta ce, "Kar ka damu ɗana, in dai Amina ce ka sa a ranka ta zama matarka. Dama an ce komai lokaci ne. Yau gashi na fara jiyo ƙanshin auren ɗana.
Domin Allah ya tsara maka shi tun kan ka zo duniya. Ka sa a ranka Amina ita ce uwar 'ya'yanka. Yau ba sai gobe ba, kafin abban ku ya bar ƙasar zan je in sanar mashi da kaina ba tare da ɗan aike ba. Rungume ta Samir ya kamar wani yaro, yana jin wani irin nishaɗi na ratsa shi. Tabbas burin shi ya gama cika. Haka nan ƙwalla suka tarar mashi a ido, ya riƙe hannunta. Mami, na gode maki, kin zama uwa a bar kwatance. Insha Allah daga yau ba za a ƙara yi miki ƙananan maganganu ba a kaina. Wasu sun ce ani na ki aure saboda ina amfani da kuɗi, ina lalata yaran mutane. Kowa da abin da yake cewa, ba su san ba haka abin yake ba. Komai ƙaddararren al'amari ne, kuma komai ya riga da ya wanzu. Rubuce yake, bi kawai muke yi. Wallahi mami, abu guda ke tsaya mana a rai. Har yau na gaza manta, a cikin danginki akwai wadda ta ce mani in sa a raina bakin alƙalami na ya bushe, ba zan taɓa aure ba. Kawai don te mana tayin ‘yarta na ƙi karɓa. To yau gashi ni da kaina na zaɓa kuma ina shirin auren Amina in rayu da ita har ƙarshen rayuwata. Yayi da maganar idanun shi sun yi jajar kamar garwashi. Shafa gefen fuskar shi tana mai tausayin ɗan nata. Wace ce wannan, Samir? Ba amfani mami, da zan sanar maki yau. Aƙalla shekara 3 kenan da yin wannan maganar. Ai da na faɗa maki, kawai dai abin ne ya gaza fita a raina. Don haka mu yi facing damuwar mu ta yanda zan mallaki Amina. Shikenan, Allah maka albarka, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare sai ka auri Amina, wannan alƙawari ne Samir. Na gode mami, Allah ya ƙara girma da nisan kwana. Amin. Taranci. Zaune nake cikin house wear ɗina sai ɗauki nake zan koma makaranta. Ba kamar da ba wanda in zan koma ina baƙin ciki kamar zan kuka. Husna ce ta ɗauko jikkata ita da ƙanina Ahmad. Za su raka ni makaranta, mun zama 'yan SS3, sai murna nake. Baba ke tsokana ta inda mama ke mana huɗuba kada in yi zalunci a school da haka muka tafi sai Kankiya. Muna isa makaranta suka shigar mani da kayana bakin gate. Sannan muka yi bankwana da su suka tafi ina ɗaga masu hannu. Da haka har na kai kayana ɗaki na jera a loka muka fita bakin masallaci. Wajen Amina House shan iska. Dama zuwa lokacin nan ne house ɗinmu. Fira aka fara inda rabi da kwata duk akan yadda za mu ci uwar yaran makaranta ne. Inda muke zaune ni da su Shafa, Baby, Maryam da sauran ƙawayena. Kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Kallon su ne na ce,
Wallahi ba na fatan a bani prefect, amma duk da haka sai na yi yaga-yaga da yaran makarantar nan. Wahalar da muka sha ai ba ta misaltuwa. Wai mama kar in daki ɗan kowa, ai wallahi sai na taka in na tashi. He he he. Shegiya ƙawata, ki ce kenan duk jirgi ɗaya kwaso mu, cewar Baby. Ai kam dai, dan ma dai ina jin tausayin su kaɗan. Taɓi jam, ki ma daina. Da ni nan wallahi haɗa ido yarinya ta yi da ni sai ta raina kanta, cewar Shafa. Da haka dai kowa ya ta faɗin albarkacin bakin shi. Har muka watse ni da Shafa muka wuce ɗakin Momi inda Momi Indo muna ta ƙudure-ƙudure a ranmu. Bayan kwana 2, ranar wata Laraba aka ba mate ɗinmu shadows, sai dai duk 'yan clique ɗinmu amma ba kowa banda ni da Baby ne kaɗai ba a ba ba. Ko a jikina don na san da a bani da kar a bani ba abin da zan fasa na cin uwar yara. Ƙwara ma a bani wataƙil na raga masu akan in zama kafin ƙarfi da yaji. Ana gama assembly kowa 'yan class har aka gama aka kaɗa break, da gudu yaran makaranta suka yi dining. Duk da set biyu ne ƙasa da mu. Haka aka yi ta mai uwa da wabi, aka yi ta dukan 'yan makaranta. Har da mu kafin ni kam da ƙawata muna kan 'yan SS2 sun bugu iya buguwa. Laibo ce ke cewa, SS2 na'am, ba ku ji don ubanku? Muna ji. Ban ji ba, muna ji. Haka suka yi ta ihu suna kiran suna ji ko menene raƙuma. Ban ji ba. Haka aka yi ta dukan yara dan idan ana shadows ba kalar dabbar da ba a sa mutum ya haɗa kanshi da ita dan ƙeta da zalunci. Haka aka yi ta shadows ba kama hannun yaro, zalunci zuriyar kai ka ce ba 'yan uwanmu ba ne ba. Kowa burin shi ya rama bugun bugun da aka yi mashi. A cikin set ɗinmu akwai wata prefect da ta zama gagara badau ga ɗalibai, kuma tana da sama domin ba kaɗan ba ta natsar da makarantar ba. Yanda ya kamata kowa shayinta yake yi, musamman SS2 da ta zame masu kamar mala'ikan mutuwa. Haka take dukan yara ga aiki kafin ki ce kwabo ta sa an gama gyare school. Hatta PC tana jin daɗin aikinta, ba ta da tsoro ko kaɗan. Cikin ƙanƙanin lokaci in ta ga dama ta nutsar da yaran makaranta ko da kuwa ita kaɗai ce. Shi yasa kusan aikin makaranta sai sauran prefects su bar mata shi, amma ba ta damuwa. Shi yasa Jiji ba wanda bai san ta ba. Mu ko ba mu da aiki da ya wuce na saka yara haya da wanki, ba kalar aikin da ba mu sawa. Akwai wata rana ko sati 2 ba mu cike da ana shaidar.
Ana shadows ba. Wata yarinya ce ta shigo kes ɗin ɗina na bata wankin. Ashe da ta tsoma a ruwa take shanyawa. Aika ranar Monday ina saka kaya duk sun yi jirwaye. Ko da na je class kasa fita assembly na idan kunyar kaina. Ga 'yan group ɗinmu sai iskanci suke mani. Ga shi jiji muna da 'yan day, shi yasa kowa bai yarda ya ce da datti ko dan kada a raina ka. Haka da muka je assembly muka dawo kamar in yi kuka. Muna dawowa class na je ɗakin su bata nan. Haka ne ta neman yarinyar nan ba alamanta. Har sai da aka kwana 3 ranar ne na je tankin 'yan Bala. Zan ɗebo ruwa ranar ban cin 'yan ɗaukar hayar. Kawai sai na ganta tana wankin kayanta. Ina zuwa na ɗauki ruwan botikin na kyara mata a jiki. Na dinga binta da ruwan bulalai har sai da jikinta ya jini. Ina cikin zalunci idona ya kulle, 'yan Bala ya zo ya sauda mani reshe na guda na gudu. Dan ubanki zalunci ko zaki amsa kiran wajen Hajiya Rabi dan baki bigi banza ba. Ina yaban ki sallah, ashe ke ma azzaluma ce, kin biye mu bukutar kuna ta iskanci ko? Mu da yake idan 'yan Bala ya ce bukutar yana nufin masu shigar banza. Ni kam tun da na ji ya ce sai ya kai ni wajen APC sai ido ya raina fata domin na yi hukuncin da bai kamata ba. Ai kam na maze ina tunanin ko dai ko zai manta, ashe washe gari muna zuwa class na ji an ce PC na kira na. Kallon su baby kawai nake duk na damu. Haka na je ina zuwa na iske 'yan Bala da yarinyar nan. Ai ko PC ta man wankin babban bargo ta sa shekare ya buge ni a haukace. Wata bulalar in ji ta, wata kuma ta bi hijab. Ni kam sai wani irin shu'umin kallo nake aika mata na sai kin san sauran. Maganar PC ce ta razana ni. Ubanki mutumin kirki ne. Ke kin zo kina zalunci, wallahi yau sai kin tafi gida. Ai kam hankali yayi masifar tashi. Ban san na fara kuka ba ina ba ta haƙuri ko ta yarinyar ban bi ba domin na san me zan iske gidan. Ai kam ce kunnen uwar shagu da ni. Ta sa Hajiya Wayis ta kai ni gida. Muna zuwa zaure na ki shiga cewa take sai kin shigo, waye ce ki zaluncin. Ni kam duk na tsure haka na shigo jin mama na cewa wace ce ku shigo mana. Gani na yasa mama kin ƙarasa zancenta. Na sha kuka na kamar ba gobe. Wayis ta zayyana mata komai daidai nan baba ya shigo ji abin da na shuka. Kallo na kawai yake, ni kam na raɓe jikin bango kana gani na ka ga munafuka. Baba ya ma Hajiya godiya ya bata kuɗin mota ta tafi. Sai da zai dawo masallaci na faɗa toilet ina jin shi yana tana ina ta zo ta bar mana gidana. Ni ba zan zauna da zalunci a gidana ba tunda ta zama azzaluma. Ni kam sai kuka nake ban komai a bayan amma na ƙi fitowa. Ganin da gaske yake yasa mama ta fara bashi haƙuri. Sai faɗa yake yana in bar mashi gidan shi. Mama ta ce in fito tun kan dare ya mani in roƙi yafiyar mahaifina. Sai lokacin na fito idanuna kamar nama. Na duka gaban baba na fara bashi haƙuri. Ai kam ya miƙe ya ɗaga hannu zai sharara mana mari ya fasa da yake baba yana iya shekara 10 bai da kiɗa ba amma bai iya fushi ba. Cewa ya tashi ki bar gidan nan idan ina ganin ki zan iya illata ki. Da gudu na fita sai gidan su Asma'u ina zuwa na faɗa jikin mamarsu na ta kuka. Da ƙyar ta rarrashe ni ta fara tambaya lafiya. Na ce baba ce in bar mashi gidan shi. Ranar nan na wuni har Asma'u ta dawo makaranta ta iske ni sai kuka nake sai tambayar duniyar nan na kasa ba ta amsa. Hakan ya sa mamarsu ta je gidanmu. Nan fa mama ta gaya mata abin da na yi haƙuri ta fara ba baba daga bisani gidan ya bar masu. Haka ta dawo gida ta yi ta bani faɗa kamar za ta doke ni. Ko da babansu ya dawo bai bi ta kan baba ba. Ya ci gaba da yi min nasiha zalunci haramun ne in ji tsoron Allah. Haka na kwana gidan su Asma'u. Washe gari mamarsu ta girka mana abinci da miya. Abban sai mai da ni makaranta. Sai da PC ta ƙara yi min faɗa sannan ta amshe ni. Na wuce class sukuku har aka tashi haka na kasance ban da wani hope na cuta. Ko da ƙawayena na yi har suka fara cewa na tsorata na zama sakara. Haka dai na ƙyale su ni dai na san abin da na girba. Ba abin da muke a jiji ni da baby sai dai mu ɗauki gayu muna watayawa amma ban bugun yaran mutane. Har ma sai dai ko 'yan group ɗinmu ne suka ɗauka. Sai ma mutunci ke tsakanina da yara ni kaina na yi mamaki. Sai dai ba abin mamaki ba ne tunda na gane cewa Barna gabas take. Haka rayuwa ta kasance a jiji gwanin daɗi. Kaduna. Hajiya Mufida ce. A side ɗin General Major Sarki Mukhtar Munzali da alama akwai muhimmiyar maganar da take mashi. Mai kallon shi a gare ta ya ce, ina jin ki Hajiya, me ke tafe da ke? Ranka shi daɗe, maganar ɗanka Samir ne ya taso na zo in shaida maka cewa ya fidda mata. Murmushi fal a fuskar shi ya ce, alhamdulillah, Samir da kanshi ya fidda, gaskiya na ji daɗi. Dan ban yi tsammanin za su fidda ba, na dai faɗa masu ne dan in tunatar da su muhimmancin sa Ina jin ki, wace ce kuma? Wani gari take? Yanzu na in sanar ma iyayen shi. A je a nema masa izini, ban san a wuce nan da wata 3. Kana ganin shi ka yana cikin farin ciki. Amina ce 'yar gidan Alhaji Yusuf Charanci. Jinjina kai yayi yana murmushi, gaskiya ne yarinyar nan ta zo mana da haske a gidana. Gashi cikin 'ya'yana har na samu wanda ya yarda zai zama aure da ita, gaskiya na ji daɗin hakan. Ai abu ya zo gida saboda Yusuf ɗan uwa ne, zan iya kiran shi tunda ina auren yayar shi. Da haka ki ce ya sa ran shi ya gama auren Amina. A da ina zaton bakin alƙalami ya bushe, ‘'ya'yana kamar sun yi bankwana da aure. Ashe komai lokaci ne. Allah na gode maka. Yanzu saura Taufik da Tarik nake jira. Daman Muhammad ya je ya ga da iyayen Firdausi. Saura 'yan uwanta nake jira su fidda a yi bikin su baki ɗaya. Kuma Allah in Allah ya yarda yanzu saura Hassan da Hussein, su ma Allah ya haɗa su da na ƙwarai. Amin, cewar Mami. Da haka suka taɓa hira ta koma side ɗinta cike da jin daɗi.